Sabon bidiyo namu yau. A wannan bidiyon, insha Allahu, ina so in koya muku ne yadda za ku protecting ɗin memory card ɗinku. Wato a misali a ce yanzu kuna da memory card, kun sa wani abu a ciki wanda ba kwa so mutum ya samu ya shiga, zai iya kasancewa ko wani muhimman bayani ko kuma wani bidiyo ko kuma wani abu wanda ba kwa so mutum ya samu access wannan memory, za ku sa mai security kamar yadda kuke sa a wayanku, da mutum ya zo zai shiga ya tambaye shi password kafin ya iya amfani da wannan memory. Sau da yawa mukan zo mu sa abu a cikin memory mu wadda masu muhimmanci ne, wadda ba ma son wani ya gani ko kuma wani ya shiga ya je lalata mana abu ko kuma wani abu dai hakan ne. Zai kasance ko flash ko hard disk ko memory card wadda an fi aiki da shi. So kuma menene dai ya kasance dai memory ne wanda ya kasance drive ne, shi dai kawai za ka sa mai security ba tare da ɓata lokaci ba, wadda babu wani zai iya amfani da wannan memory, lalle sai kai ko kuma wanda ya san wannan pin ɗin da ka sa ɗin. To ba zan cika ku da surutu ba, kawai da farko dai kawai da ka zo cikin file explorer kamar haka, kamar yadda kuke gani, wannan shine asalin abun na asalin hard disk ɗin a kwamfuta na. Sai kuma wannan kuma USB drive ɗin shine memory da na sa akan kwamfuta yanzu haka, wadda nake so in sa mai kwaɗo wadda mutum ba zai iya amfani da shi ba, lallai sai ya sa password ɗin da na sa. To da farko dai kawai za ka zo ka danna nan wajen, ka zo ka danna right click, ka danna right click, sai ka zo ka taɓa akan turn BitLocker on. Sai yawa kamar yadda kuke gani, da ka taɓa kamar haka, sai ka ɗan jira shi da ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo ka taɓa kan nan wajen nan, use a password to unlock a drive. To suka ce gashi, suka ce password should contain upper and lower case letters, name, numbers, space and symbols. So yanzu hakan nan bari in sa password ɗin ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sa password ɗin da wanda ba manta ba. In sake confirming ɗin shi. Ko cikin yanzu zan taɓa next. Ok, ina tambaya ne nan waje nan ya nake son in set ɗin recovery key. Wato shi recovery key shine, wato irin a misali a ce na manta da wannan password ɗin da yanzu na sa ɗin nan, a shi recovery key zai taimaka min wajen samun shiga ba tare da password. So suna tambaya ne ta yaya nake son in save ɗin recovery key ɗin zai kasance in save ɗin shi a file, wato kaman irin ya kasance file ne, wato a sa shi daga shi ko yanzu a ce in creating ɗin folder ko sai in sa rubutu a ciki haka ne zai kasance kamar, ko kuma in printing ɗin shi ko kuma in save ɗin shi a Microsoft account ɗina. So abin da zai fi ko kai save ɗin shi a file, amma ni zan yi printing ɗin shi ne a sai PDF. So zan taɓa kan print recovery key, sai in taɓa nan wajen, sai in taɓa print. To kamar yadda kuke gani, bari in sa mai wani abu don zan gane shi da shi. Wato bari in sama a misali, bari in sa mai akan kawai RK a misali, recovery key kenan. A misali ne, ba wai lallai sai ka sai rubuta wannan, kawai dai zan don gane shi ne ba tare da ɓata lokaci ba, sai in save ɗin shi. Ni zan save ɗin shi a cikin document kamar yadda kuke gani, gashi nan wajen, sai in taɓa save kamar haka. To na yi save ɗin recovery key na, sai in taɓa next. To shi kenan, sai ka taɓa next. Ok, sai in taɓa start encrypting. To ga yana kan encrypting. Lokacin da kika encrypting ɗin nan, suka ce pause encryption before removing the drive or files on the drive could be damaged. So suka ce ka yi pause, wato ka dakatar da wannan abun da yake nan kafin nan ka yi removing ɗin memory. A misali yanzu a ce kana so ka cire memory nan cikin gaggawa ba tare da ba ka so har ya kai ƙarshe, kana so ne ko irin emergency ne kana so ka cire memory yanzu hakan nan. To sai ka yi pause ɗin shi kafin ka cire. Sannan kuma da ka sa shi a kwamfuta zai ci gaba da abun. So kada ka kuskura ka cire shi ba tare da ka danna pause ɗin nan ba, don zai iya damage ɗin memory ka. So a shawarce ma dai, da zaran ka riga da ka fara encrypting ɗin, ka jira shi ya gama kawai kafin nan ka cire memory don gujewa matsala. To bari kamar yadda kuke gani, bari mu ɗan jira shi ya gama. To kamar yadda kuke gani dai, gashi nan ya gama successfully.
Sai suka ce min encryption of D is completed. So yanzu bari in taɓa close. Kamar yadda kuke ganin za ka gashi alaman kwaɗo ya bayyana, amma da alaman a buɗe yake. Ga file ɗin da ke ciki, waƙa ne ma ciki. Bari in gwada shiga ku gani. Gashi nan kun gani. So yanzu da ce zan yi removing ɗin wannan memory na ƙara sawa, za su tambaye ni password. Yanzu bari in gwada cirewa wannan memory. Kamar da kuke gani, gashi nan ya dawo da kwaɗo, kuma sannan ga nan wajen suka yi a ok, ba nan bane ya abu. Ok, gashi nan nan wajen nan, kamar da kuke gani, gashi ga ya dawo da kwaɗo. Yanzu da zan taɓa haka, kun gani, yauwa, ga abin da sun nuna nan, "This drive is BitLocker protected." So an protecting ɗin shi da BitLocker. So yanzu zan sa password ɗin da na sa a can kafin nan iya accessing ɗin wannan memory card. So bari sa password ɗin da na sa. Ok, suka ce password ɗin ba daidai ba ne. Bari in goge in sake sawa. Wanda kuke gani, gashi memory ya buɗe. Muka duba ɗazu daman yellow ne za ku kalla kwaɗo, kuma sannan a kulle yake, amma yanzu kun ga alaman a buɗe yake. Haka ka shiga, ga file ɗin da ke ciki lafiya lau, babu wanda ya same shi. To ya kasance a ce yanzu haka na manta password ɗin da, bari in cire sake sawa. Bai ɗauka ba. Yawwa, a misali yanzu haka a ce gashi nan abin ya hau. So amma a ce na manta password ɗin, yanzu bari gwada sa random password. Yanzu gwada sa unlock. Ok, sun ga rubutu suka nuna, suka ce "The password entered is correct." So sai in zo, me zan yi yanzu? Abin da zan yi shine in dawo cikin document ɗin yadda na save ɗin wannan abin ɗin nan. Sai in dawo, gashi nan inda kamar yadda na san RK, gashi nan. To sai in ɗago shi kamar haka, PDF ɗin shi ɗin. To sai in zo, gashi nan filin da aka ce min recovery key. To sai in kwafe shi kamar haka, sai in kwafe shi, sai in zo in yi paste. Bari in buɗe file explorer. Da na dawo, sai in zo nan wajen nan, da na taɓa haka suka tambaye, sai na taɓa kan more option ɗin nan, sai in zo in danna kan enter recovery key. So sai in zo in danna Control V, which is paste kenan. Sai in paste ɗin shi haka, sai in danna unlock. Ga lafiya lau ya buɗe min ba tare da na sa password ba, iya wannan recovery key ɗin. So wannan abun nan zai taimaka matuƙa, musamman ga waɗanda suke son ajiya cikin memory, wanda ba sa son mutum ya isa ga wannan abun ba tare da mai shi ya baka izini. Ok, to bayan mun gama successfully, mun gama saita abun nan ɗinmu. To idan muna so kuma mu cire shi, wato mu removing ɗin wannan password. So da farko dai, kamar yadda muka yi haka, za mu ƙara bi ta wajen da muka danna mai right click, sai mu zo nan filin da aka ba wai change abin da za mu danna ba, za mu zo kan nan manage BitLocker, sai mu zo mu taɓa kamar haka. Kamar gashi nan yanzu mun zo, gashi nan kun ga USB drive key, gashi nan shine wannan, kun ga already a buɗe yake. To sai mu zo nan wajen nan filin turn off BitLocker, sai mu taɓa turn off BitLocker, sai mu sake jiran shi kamar yadda ya encrypting, sai sake decrypting yanzu haka. Sai mu ɗan jira shi, mu sake ba shi time kamar yadda muka ba shi time a wancan. Ba zai daɗe sosai ba, zai gama decrypting kamar yadda ya yi a farko. So kamar yadda ɗazu na faɗa muku, kada ku yi removing ɗin memory har sai ya cika 100%, ya nuna complete kafin ku cire memory, in ba ku za ku iya lalata memory. Wow, alhamdulillah, successfully Mun yi decrypting ɗin wannan abun, wato mun yi removing ɗin wannan password ɗin daga wannan memory. Yanzu ba zai sake tambayar mutum password ba wajen accessing ɗin wannan file ɗin da suke cikin wannan memory card ɗin. So lafiya lau, yanzu mun gama. Kada a manta a yi liking, a subscribing. Mun gode.
Drop a like if you enjoyed, also subscribe my channel.